Kuma kwa iya zama shaida, mun daɗe muna kira ga 'yan bindiga da 'yan ta'adda masu kashe mutane ba dare ba rana, suna garkuwa da mutane. Muna ta kiransu, ana karanta musu ayoyin Alƙur'ani su tuba, ana karanta musu hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su tuba. Ko mun barnar da kai, Allah baya rufe maka ƙofar tuba, kuma babu wanda ya isa ya shiga tsakanin Allah da bawa ya ce wane Allah ba zai taɓa karɓan tubar shi ba. Ba wanda ya isa, ko malami ko wane ne shi. Mun yi kira, mun yi kira ba dare ba rana, amma mutanen nan kamar ba da su ake ba. To labarin da yake zuwa mana a yanzu, sojojin Najeriya sun musu ƙofar rago, kuma alhamdulillah ana samun nasara a kansu. Tunda sun ƙi jin wa'azi, sun ƙi tuba, muna roƙon Allah ya kawo ƙarshensu. Waɗannan 'yan bindiga, Allah ka ba jami'an tsaronmu nasara su murƙushe su. Waɗannan 'yan bindiga da suka hana mutane zaman lafiya a Zamfara da jihar Sokoto da jihar Katsina da sauran jihohi, muna roƙon Allah ya ba jami'an tsaro nasara su murƙushe su. Allah ka taimaki jami'an tsaronmu da taimakonka. Allah ka ƙarfafe su da ƙarfafawarka. Allah ka ba su iko su kawo ƙarshen waɗannan 'yan bindiga. Kuma ya Allah, kai muke roƙo cikin tausayinka da iyawarka, wanda mun san babu wanda ya iya sai kai ya Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya wannan shine ƙarshen waɗannan azzalumai. Allah muke roƙo ya sa wannan shine ƙarshen waɗannan mugaye. Allah ya kawo mana ƙarshen su. Allah ya maganin su. Muna roƙon Allah ya sa mu ji labari mai daɗi, mu ji cewa an kashe Bello Turji. Wato me amfaninsa? Azzalumi. Kuma har karanta Ƙur'ani yake, wanda bai san musulunci ba, in ya ji Turji na karanta Ƙur'ani, duk da ba daidai yake karantawa ba, sai ya ɗauka Turji ma musulunci yake. Alhali ya fi cutar da musulunci fiye da kowa. Turji ya fi cutar da musulunci fiye ma da musulmin, saboda duk abin da za ka yi ka ɓata musulunci suna ba ƙaramar illa ba ce. Muna roƙon Allah waɗannan 'yan bindiga Allah ya kawo ƙarshen su. Don haka yanzu da za mu yi sallar Juma'a, kowa ya sa goshi a ƙasa ya roƙi Allah, jami'an tsaronmu na Najeriya Allah ka ba su nasara. Waɗanda suke goya wa 'yan bindigan nan na zahiri da na ɓoye, Allah kai mana maganinsu. Allah muke roƙo kai mana maganinsu. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina, ya zaunar da yankinmu lafiya. Abu na biyu, kira ne da muka saba yi a matsayin saƙo na mako-mako. Ƙarin kira ne ga gwamnati. Al'umma musamman arewacin Najeriya ana fama da mugun-mugun talauci, ana fama da fatara, ana fama da yunwa. Duk lokacin da muka tsaya a nan muna gaya muku cewa al'umma tana fama da yunwa, ana fama da fatara, ana fama da tsadar rayuwa. Gwamnati ta rage kashe kuɗi a aikin banza da wofi, abin da bai da amfani, a zo a yi amfani da dukiyar inda zai amfani 'yan ƙasa. Musamman duk abin da za ka yi wa ɗan adam, ka fara da bashi abinci, ka fara da kula da lafiyarsa da rayuwarsa. To kiran da muke ga gwamnati, matuƙar ana fama da yunwa, matuƙar akwai mummunan talauci, wannan ta'addancin fa ba zai zo ƙarshe ba. A lokacin da wani ya daina, lokacin wani zai fara. Wannan ita ce gaskiya. Ran da wani ya bari, ran nan wani zai shi kuma zai shiga. Da yawa suna shiga ta'addancin nan sakamakon talauci. Yanzu an samu ɓullar wata ƙungiya wai Lakurawa. Wannan Lakurawa, kai Najeriya akwai sakaci, ba wai 'yan Najeriya ba ne, daga wani wuri suka tsallako suka bar ƙasar su lafiya, mu kuma su zo tada mana mai hankali. Kuma duk wanda ya tashi sai ya raɓe da musulunci saboda tsiya, wai Lakurawa. To ko me ma'anar wannan? Ba dai Hausa ba ne ina jin. Wai waɗannan su ne Lakurawa. Waɗannan Lakurawa suna da kuɗi a hannunsu. Idan mutum zai shiga ƙungiyarsu suna iya ba shi kuɗi daga miliyan 1 abin da ya sama. Malam, miliyan 1 mutum nawa zai shiga ta'addanci saboda 50,000? Ba ka ganin 'yan bindiga ga suna ana kamawa, wani ya ce 30,000 aka bashi, wani ya ce 50,000 aka bashi yana informa. Bare za a sa kuɗi naira miliyan 1 fiye da haka a ɗauka a ba mutane, ai dole ta'addanci ya ci gaba. Don haka idan gwamnati ta bar al'umma cikin yunwa kamar yadda ake yanzu, al'umma cikin talauci, ba ci ba sha, ba abinci, ba zaman lafiya, babu ko shakka wannan fama da ake ta yi da ta'addanci ba zai zo ƙarshe ba. Idan wani ya kwanta ne, wani ya tashi. Don haka kiran mu ga gwamnati, Tun daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamnoni da waɗanda suke ƙasa da su, maimakon a kashe kuɗi a inda ba amfani, a mai da hankali wurin kashe kuɗi a sauƙaƙawa jama'a. Shi yasa kaga mun yaba wa shugaban ƙasar Nijar, wannan sojan ba a ai mu duk wanda zai taimaki al'umma tare muke da shi. Ko baka gane ba? Allah ya taimake su. Eh, dama wutar lantarki kuke masu gori. Idan ba 'yan Najeriya ba, wa yake wa makwabcinsa gori? 'Yan uwanmu ne musulmai, addini ya haɗa mu, al'ada ta haɗa mu. Ai mu muka ba su wuta a tsinke. To ka je ka yanzu sun samu wutar kansu, sai kuma ka faɗa abin da ka ba su. In kai ka ba su rai ka amshi, in kai ka ba su lafiya ka amshi. Yanzu dai mutanen Nijar sun fi mu. In baka san haka baka sani. Yauwa, Allah ya ba su shugaban ƙasa mai jajircewa. Yau a ce an rage kuɗin abinci, gobe a ce an rage kuɗin kaza, a tausaya wa 'yan ƙasa, an yi musu tashar wutar lantarki, an yi abubuwa. Wannan shugaban ƙasa Cani ko Abdurrahman Tchiani, Allah ya taimake shi. Yauwa, ba 'yan Najeriya na tafiya can ba yanzu cirani, yanzu 'yan Najeriya na tafiya Nijar cirani. E, ba mamaki mu ma muna hanya a ƙwarai kuwa. Ai gaskiya guda ɗaya ce. Allah ya taimake shi, Allah ya karfafe shi. Duk wanda yake tausaya wa talakawansa, Allah ya tausaya masa. Don haka daga wannan mimbarin, shugaban ƙasar Nijar muna masa addu'a Allah ya taimake shi. Yadda yake tausaya wa 'yan ƙasarsa, Allah ya tausaya masa. Yadda yake ƙarfafa 'yan ƙasar, Allah ya ƙarfafe shi. Yawwa, su ma waɗannan za mu yi musu addu'a in sun gyara. Eh, don idan muka yi addu'an ne yanzu ba ta kyau, irin wadda za mu yi ba mai kyau ba ce, gara mu shiru. Don babu abin da suke mana wanda za mu yi musu addu'a ba mu gan shi ba. Wallahi ba mu gan shi ba. Ba su yi abin da ba su tausaya mana a wutar lantarki ba, ba su tausaya mana a hanya ba, ba su tausaya mana a abinci ba, ba su tausaya mana a tsaro ba, ba inda suka tausaya mana. Ƙoƙarin shugabannin Najeriya guda ɗaya shine sata dukiya al'umma. Sata dukiya al'umma, ita ma dukiya a kwasa a kai ma wasu su mora. Kai kura da shan bugu, gardi da amsar kuɗi. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. To kaji, godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi baka samun wanda zai batar da shi, wanda ko Allah ya batar da shi baka taɓa samun wanda zai kimtsa shi. To ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzonsa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi wannan bagire nashi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu imani, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa ta zo kanmu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa ma'abota arziki sun kwashe lada, ma'abota dukiya sun kwashe duk wata daraja, sannan sun tafi da ni'ima wadda take dawwamamma. Mu yi sallah su yi sallah, mu yi azumi su yi azumi, mu yi sadaka su yi sadaka. Eh, to suna da dukiyar sadaka. To kaji, duk wanda ka gan shi da arziki cikin mutane, yana da arziki a hannunsa, amma kuma bai shiga aljanna ba, to ka tabbata rowa ce ta kai shi wuta. A ƙwarai kuwa, duk wanda ka gan shi da arziki, Allah ya ba shi mabuɗin aljanna, shiga kawai zai yi, sai dai in baya so ya shiga. Malam arziki a arziki yayi, talauci mugun tsoho, Allah ka raba mu da shi. Talauci ko bauta Allah bai bari kai. Eh, to kaji, talauci ya Allah in ya fito Allah ka sa kan mu fito, in yayi yamma Allah ka sa mi gabas. To ina amfanin talauci? To kaji, ana taimakon addini, kai kana kallo, ina ma da ina da shi. Allah ka gyara zuciyarmu. Manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a hassada, wato ba a burin ina ma ina ma sai a wuri biyu. Mutum biyu ne kaɗai za ka iya yin burin ina ma da kai ne su. Mutane guda biyu. Mutum na farko, manzon Allah ya ce rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya ba arziki, yana da dukiya sosai, fasallatahu ala halakatihi fil haqq, Sai Allah ya ɗora shi kan arzikin, ba ya ɗora arzikin kan shi ba, a'a, Allah ya ɗora shi kan arzikin. Ya zama na cewa yana kashe arzikin ta hanya wadda ta dace, yana ciyar da talakawa, yana taimakawa addini, yana taimakawa iyaye, yana taimakawa al'umma, yana yin ayyuka daban-daban na addini. Wanda Allah ya sa arziki a hannunsa kuma ya ba shi dama yana yin ayyuka na arziki, sai ka ce ina ma da in samu arziki irin na Alhaji wane, ni ma in yi irin aikin da Alhaji wane yake yi. Irin wannan ba hassada ba ce, abu ne wanda ake so, fata ne na gari. Ɗaya kenan. Sai na biyu, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wa rajulun atahu Allahu hikma, wani mutum da Allah ya bashi ilimi, ya bashi hikima da sani, sai yana amfani da wannan ilimin ko hikimar wajen wayar da al'umma, wajen kawo ci gaba ga al'umma, sannan yana karantar da wannan wato ainihin hikima. To kaga ba kowa ke samun wannan ba, falala ce ta Allah, yana ba da ta ga wanda ya so, domin shi Allah ma'abocin falala ne mai girma. Akwai masu arziki da suke yin sadaka da arzikinsu, akwai masu sadaka da iliminsu, akwai masu sadaka da hikimarsu, akwai masu sadaka da abin da Allah ya ba su. Ko da sana'a ce Allah ya sa ka iya, ka tsarkake zuciya ka koya wa mutane sana'an nan suna yi, wannan yana iya zama dalilin shiganka aljanna. Sana'a kuma a duniya Allah ba zai wulaƙanta ka ba, zai rufe asirinka. Saboda me? Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Allah ta'ala ya ce ba ma lalata ladar wanda ya kyautata aiki. Akwai wani bawan Allah, direban babban mota ne, direba ne. Duk yaron aiki da ya ɗauka, ran da ka fara aiki da shi, a ran nan zai fara nuna maka yadda za ka tuƙa mota. Kafin wani lokaci ka zama direba, sai ya nemo maka mota ya sallame ka, sai ya ɗauko wani. Da haka Allah ya sa ya tara yara da yawa waɗanda ya koya ma wannan aiki. Ana nan rayuwa sai ta juya, sai ya koma ya zauna ba mota ba aiki. Amma bawan Allah nan, saboda arziki da yake shigowa dalilin waɗanda ya koyar, wanda yake jin yunwa gidansa zai je ya ce da Allah ya taimake ni. Wancan yaron ya kawo mota guda ta shinkafa, wancan ya kawo kayan abinci, wancan ya kawo. Idan sallah ta zo sai ka gan shi da shanu fiye da 10 daga yaran da ya koya wa sana'a. Wannan ya zo ya gaida shi ce oga ina za a ce ajiya can. Yaran da ya koya mawa lokacin da ya koya masu bai san duniya za ta juya mashi ba. Kaga wannan biyan duniya kenan fa, ɗan ƙaramin biya kenan. Akwai babban biya shine na Allah, in dai an yi domin Allah. To kaji, da zaran Allah ya baka wani ilimi, ko ilimin boko ne, ko ilimin gashi nan da yawa, da wannan wallahi matasanmu na can dai wurinmu muke musu addu'a da fatan alkhairi. Wannan a Kaduna ne, kuma duk da haka aka taimaka mana, 'ya'yan talakawa ba su da kuɗin zuwa boko mai tsada, sai aka fitar da extramural lessons. Wannan lesson da ake yi nan ne mutum zai zo a koya masa physics da Hausa sai ya gane, a koya masa chemistry da Hausa sai ya gane. Kawai kwalin chalk za ka kawo alli, wanda ya iya ya koya ma wanda bai iya ba. Shi yasa za ga mutum ya je ya yi jarabawa SSC kamar aljani ya cinye duka, saboda ya iya, ya iya kuma ya iya, saboda koyarwa. Ashe kana iya ba da kowane irin ilimi. Duk wani ilimi da ka gani mai amfani asalinsa daga Allah yake. In dai ilimi ne mai amfani wanda za a amfani ɗan adam da shi ko amfani duniya, asalinsa daga wurin Allah yake. Idan Allah ya baka ilimi, ka yi sadaka da ilimin ka koya ma wani. To bare kuma malamin addini, ko a baka kuɗi ko kada a baka kuɗi, ka koyar da addini inda ka samu kanka. Kuma kar ka ce sai ka zama ashaikhul allama, a'a, ɗan abin da Allah ya sa ka sani koyar da shi, koyar da matarka, koyar da ɗanka, koyar da 'ya'yan makwabta. Idan baka iyawa, haɗa kai da wani malami, shi ya koyar, kai ka biya shi. Malami ya koyar, kai kuma ka bashi ɗan abin da zai ci, sai ya zama kuna yin wata awanu alal birri wat taqwa. Allah ka sa mu ne za mu yi. Don haka yan uwa, wato sadakatin jariya da ake cewa sadakatin jariya, Wata irin sadaka ce da ladarta ke gudana ga bawa, ta rage tsawon lokaci tana nan hatta bayan mutuwarsa. Mutum ya mutu, amma ga aikin da ya shimfiɗa nan a shimfiɗe. Sadakatin jariya kenan. Shi yasa malaman musulunci gaba ɗaya suka amince, suka yi ittifaƙi cewa abubuwa guda huɗu su ne abubuwan da ladan su ke zuwa wurin mamaci ko da bayan ya mutu. Bari mu leƙa su mu gani nawa kake yi. Idan ba ka yi, ka je ka yi waɗannan ayyukan. In ba haka ba, in ka mutu to fa ka mutun kenan. Amma akwai wanda sun mutu ba su mutu ba. To kaji, abu na farko shine addu'a. Idan mutum ya mutu ya koma ga Allah, idan aka roƙa mashi Allah ya yafe masa ko ya masa rahama, Allah yana karɓan addu'a, domin ya halatta a yi wa mutum addu'a bayan ya rasu. Musamman 'ya'yan da ka haifa, tunda kai an baka tsoro an ce ka haifi 'ya'ya. In ka haifi 'ya'ya za ka sha wahala, sharrin kawai ake gaya maka, negative kawai ake gaya maka. To kaji, wanda ya mutu bai bar 'ya'yan da za su yi masa addu'a ba, ai bai ji daɗi ba. Ba haka aka so ba. Addu'a, musamman addu'a 'ya'yanka da ka haifa. Idan mutum ya rasu, ‘ya'yansa suka yi masa addu'a, addu'an nan tana samun sa a kabari. Allah ka ba mu waɗanda za su yi mana addu'a. Abu na biyu shine istighfari, wato neman gafara. Idan mutum ya mutu ya koma ga Allah, ‘ya'yansa suka nema masa gafara ko ‘yan uwansa musulmi suka nema masa gafara, to wannan neman gafaran yana kaiwa gare shi. Sai abin da ya shafi sadaka. Sadaka irin wanda za ka yi ta fiskar addini, duk da tana da lada ka bawa na sadaka, amma wadda ake nufi a nan sadakar da ka yi a masallaci, sadakar da ka yi a makaranta, sadakar da ka yi a wurin da'awa, sadakar da ka yi wurin yaɗa addini. To irin wannan sadakar ce, ko da ka koma ga Allah, ka riga ka zuba jari. Akwai waɗanda yanzu haka ƙasar Saudiya akwai bankin da ake cewa banki ne da aka yi da kuɗin sadaka na Usmanu ɗan Affan, sahabin manzon Allah. Har yau abin yana nan. Akwai mutumin da ya ba da sadakar tukunya, tukunyar ta zama kamfani, tukunya kawai. Tukunya, Allah ya sa albarka, yau ta koma kamfani. Kai in za ka yi abu ka gyara zuciyarka ka yi domin Allah. To kaji, ga inda ake ce Bi'ir Zubaida, wata baiwar Allah ce, ‘yar gidan manya, ‘ya'yan kalifofi, ta ga irin wahalar da ake a haramin Makka idan aka zo aikin hajji, a nemi ruwa ko sama ko ƙasa a rasa, saboda wannan tsakanin babu ruwa. Ba shuka ba komi, a bushe yake. Inni askantu min zurriyati biwadin ghayra zi zar'in. Haka yake. Ta ce ita ko tana so ta wadatar da harami da ruwa. Injiniyoyi suka ce ranke daɗe, aiki ne ja shigowar ruwa wurin nan. Ta ce ko da zan koma ba ni da kokobo, ina so in yi wannan aikin. Aka kama wannan aikin ba dare ba rana. Yanzu wannan tsakanin da kake gani da ruwa yana daga cikin ruwan da ake ce ma Bi'ir Zubaida. To kaji, mace mai albarka ita ce ta zuba dukiyarta har sai da ta kai babanta ya yi sarkin musulmi, yayanta ya yi sarkin musulmi, yayanta ya yi sarkin musulmi, mijinta ya yi sarkin musulmi. Duk abin da take da shi sai da ya kare, ta hada da cin bashi ta wannan aikin. Allah ka sa mu bar abin da zai mana amfani bayan bamu nan. Akwai ayyuka alheri. Don haka sadaka ita ma tana cikin abin da take wanzuwa bayan rayuwar mutum. Sai aikin hajji da umara. Ko da mahaifinka ya rasu, ko da mahaifiyarka ta rasu, za ka iya yi masu aikin hajji, za ka iya yi masu aikin umara, za ka iya sa ai masu aikin hajji ko ai masu aikin umara. Ya kai ɗa mai albarka, mahaifinka ya rasu bai yi aikin hajji ba, yanzu baya duniya, Allah ya hore maka ka samu wani ƙwararren malami masanin ilimin addini, ka biya masa aikin hajji, ka biya masa duk abin da yake buƙata, ya je ya yi aikin hajji da sunan mahaifinka ko mahaifiyarka. To kaji, ka cika masa wannan burin. Babu wanda zai mutu ya koma ga Allah bai je aikin hajji ba face ya mutu da wannan bakin ciki. Kowane ne yana son haka bai samu dama ba. Ya kai ɗa mai albarka, ya kai ɗiya mai albarka, a yi ƙoƙari a yi wa iyaye irin wannan alkhairi. Allah ka samu ne za mu yi. Don haka Irin su saukar Ƙur'ani da ake taruwa a yi da sauransu suna amfanar da ku da kuka zauna kuka yi karatun. Babana ya rasu, a taro a sauke mai Ƙur'ani, ko lada ɗaya ba za ta wurin shi ba, dan ba shi ya karanta ba. Wanda ya karanta, wa Allah lil insani illa ma sa'a, shi abin da zai samai in ka mai sadaka. Karatun Ƙur'ani kuma ku da kuka yi, ku za ku samu lada. An gane ai, ku da kuka yi, ku za ku samu lada. Yawwa, amma a wajen in kuka roƙi Allah ya ji kanshi, to wannan addu'a ana yi, amma cewa a sauke mai, a'a, ya dai sauke yana da rai. In za ka sauke, kai ka sauke. Yawwa, ba wanda zai sauke maka, kai za ka sauke kayanka da kanka. In ko bai sauke ba, to bai sauke ba kawai. Ka je yadda abin yake, ko da ba daɗi dai haka yake. Sai a ce an tara, a'a, wannan kuɗin da za ka ba mutanen da za su yi saukan, je ka zuba shi a masallaci, je ka sai shimfiɗan masallaci, je ka taimaki da'awa, ka biya wa yara marayu kuɗin school fees. Ka ce ladan ya tafi asusun mahaifina, ko baka faɗa ba, niyya kawai, innamal a'malu binniyati. Ka zo makarantar islamiyya ka ce yaro nawa ne bai iya biya, yaro nawa ne maraya, zan biya na yaro 5, zan biya na yaro 10, zan biya na guda kaza, sadaka ga iyayena da suka rasu, Allah ya kai musu ladan. Idan aka koyar da ƙur'anin suka iya, za ka samu lada harfan harfan kai da kai aikin. Misali, bismillahi, ladar da za ka samu tafi 70. Bismillahi kaɗai ladar da za ka samu. Bayan ka samu, iyayenka za su samu irin wannan lada, malamin zai samu irin wannan lada, haka yaron. Yaron da ya ɗauki iya wannan kalmomin ya koya, idan ya koyar da mutum ɗaya, biyu, 10, jarinka yana ƙara buɗawa, ka sa hannun mai hannun jari. Duk da aka karanta, kai da kai za ka samu lada, iyayenka da kai mawa za su samu lada. Kai, Allah ya buɗe mana ƙofa aljanna, sai dai in ba mu so mu shiga. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Ita addu'a da istighfari, Allah ta'ala yana cewa qur rabbirhamhuma, ka ce ya Allah ka ji kan iyayena su biyu, ka tausaya masu, kama rabbayani sagira, kamar yadda suka rene ni ina yaro ɗan ƙarami. Allah ta'ala ya yabi wasu mutanen ƙwarai a cikin suratul hashiri aya ta 10. Allah ta'ala ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo daga bayan sahabbai, waɗanda suka zo bayan masu imani, zaka ji suna cewa yaquluna rabbana ighfir lana, suna cewa ya Allah ka gafarta mana, wali ikhwanina, ya Allah ka gafarta wa ƴan uwanmu, allazina sabaquna bil imani, waɗanda suka rigaye mu da imani. In dai mutum mutumin kirki ne, to yana roƙon Allah ya ji kan Abubakar Siddiq. In dai ɗan ƙwarai ne, yana cewa Allah ya gafarta wa Umar ɗan Khattabi. Idan ɗan ƙwarai ne, yana cewa Allah ya gafarta wa Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ya gafarta Usman ɗan Affan. Da ka ji mutum yana zagin waɗannan, to matsiyaci ne, a matsiyaci ne. Allah ya ce mutanen da suka zo bayan su na ƙwarai suna cewa Allah ya gafarta wa na gaba. Duk wanda ka ji yana zagin na baya ba ɗan ƙwarai ba ne, shi ma ka ba shi lokaci, za a haifi waɗanda za su mai zagin da ya fi wanda yawa na baya. Shi yasa kake gani mu ba za mu taɓa gamsuwa da musuluncin mutumin da ke zagin Abubakar ba, ba za mu yarda da musuluncin shi ba. Waɗannan mutane su Abubakar, su Umar, su Usmanu, su Aliyu da sauran sahabbai, su annabi ya bawa addinin nan amana a hannunsu. Addinin bai wuce yankin Larabawa ba, ba inda ya je, yana nan a yankin Larabawa. Annabi ya miƙa shi a hannun da ya dace, ya koma ga Ubangijinsa. Bayan annabi ya tafi 'yan shekaru kaɗan, sai da aka wayi gari duk wata kujera da ake takama da ita ta super power, waɗannan almajiran sai da suka kai ta ƙasa, ko ina tutar la ilaha illallah kake gani. Yau dalilin su ana musulunci a Najeriya, dalilin su ana musulunci a Kamaru, ga ya can ana yi a Ghana, ga musulunci a Nijar, musulunci ya shiga ko ina. Saboda rashin kirki sai mu zo mu ce waɗannan ba na ƙware ba ne. To sai ka kawo na ƙwaran. Ta ina ma ka san musuluncin tukuna? Ta hanyar wa ka san musuluncin? Ta hanyar wa ka samu musuluncin da har kake da bakin aibata shi? Kai da babanka ya haife ka a musulunci, ya auri mahaifiyarka aure na musulunci, akwai abin da kai kake da shi wanda zaka iya gawa mahaifinka? Ai ya gama maka komi. Da mahaifinka ya so sai ya haife ka ɗan titi ba aure, wannan kada ya ishe ka bala'i duniya. Amma bai maka haka ba, ya auri mahaifiyarka aure na sunna na musulunci. Shin ya cancanci ka girmama shi ko bai cancanta ba? Dole ka girmama shi. Mahaifinka yana musulunci, ya haife ka a musulunci, ya ɗora ka akan musulunci, ya za ka ce bai iya ba?
Idan musuluncin mahaifinka gaskiya ne, to shi ma na mahaifinsa gaskiya ne, shi ma na mahaifinsa gaskiya ne. Ƙarshe dai za a tike ne zuwa ga Abubakar ne Siddiqu. Don haka maso uwa ya so 'ya'yanta. Duk wanda ya ce yana son annabi to ya so Abubakar. Duk mai son annabi to ya so Umar. Duk mai son annabi ya so Usmanu. Duk mai son annabi ya so Aliyu. Idan ka ji wani ya ce yana son iyalan gidan annabi amma baya son su Abubakar, wallahi gingime man makaryaci ne, maha'inci ne, wakilin Yahudu ne, ƙarya yake yi. Babu saɓani tsakanin sahabban annabi da kuma iyalan gidan annabi. Abubakar bai ha'inci annabi a rayuwarsa ba, sannan bai ha'ince shi ba bayan mutuwarsa. Kai babu wanda ya ba da dukiyarsa aka yi wa musuluncin nan hidima kamar Abubakar. Wata rana annabi yana faɗin wannan magana, yana cewa ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abubakar. Annabi ya ce duk duniya babu wanda ya buɗe man dukiyarsa ne aikin Allah da ita na yaɗa musulunci kamar Abubakar, babu shi duk duniya. Maimakon Abubakar ya alfahari sai fashe da kuka. Ya Rasulallah, ni da dukiyata ai mallakinka ne, inda ka so can za ka kaɗa mu. Abubakar, annabi ce duk duniya ba wanda ya min irin wannan irin Abubakar. Idan annabi yana ganin daraja Abubakar, ya kamata mu mu ga daraja wa? Daraja Abubakar. Idan ko za a zo ana ziga mu, wai sai da annabi ya rasu sai Abubakar ya ƙwace kuɗin iyalan gidan annabi ya ba su da talauci. Abubakar, baka san Abubakar ba, baka san shi ba ne. Nawa annabi ya bari? Farko ka fara mana bayani, annabi neman kuɗi ya zo, tara kuɗi ya zo, kuma nawa ya tara? Sai ka zo ka bayani. Ai sai an san nawa ka bari sannan za a san ya kai da su ko? Da annabi yana da kuɗi da yawa, za a wayi gari ya karɓi bashin abinci a hannun Bayahude ya ba da rigarsa har ya koma ga Allah, sai daga baya aka biya kuɗin aka anso rigar. Rigar annabi. Wanda ya anso bashin abinci mai kuɗi ne? Rufin asirin Allah ne kawai, kana ganin mutum cikin riga amma abincin da zai ci ma sai ya karɓa. Wa dir'uhu marhunun inda Yahudi. Dir'unsa, sulken annabi yana can a wajen Bayahude, ya ba da an bashi abinci, in ya biya sai a karɓo. Daga baya aka biya a karɓo dir'un manzon Allah. Ya kamata mutum ya cire zuciyarsa daga ƙiyayya da mutanen da suke musulunci hidima. To kaji, yawwa, mu iyayenmu da suka haife mu a musulunci kuma suka haife mu ta hanyar aure, wannan kadai sun ko ba su yi mana komi ba sai wannan ba su cancanci cin mutunci a wurinmu ba. Bare abin da suka yi mana ya wuce abin da za mu yi musu. Ko me za mu yi wa iyayenmu ba za mu kamo su a wajen kirki ba da nagarta, ba za mu iya ba. Iyayenmu suna gaba da mu a nagarta. To bare kuma su Abubakar wayanda suke kewaye da manzon Allah. Yadda Allah ya zaɓo annabi Muhammad cikin annabawa da manzanni, Allah ya zaɓo shi ya mai da shi mafifici, haka Allah ya zaɓa masa abokin zama, haka Allah ya zaɓa masa abokanan hulɗa. Bai yiwuwa a ce babanka yana da abokane mutanen kirki, annabi yana da abokane mutanen banza. Kai ma ka san wannan magana taka ba hankali a cikin bare ilimi. Bai yiwuwa, ba zai yiwu ba ko da wasa. Yawwa, wani kirki babanka yake da shi har ya samu abokane mutanen kirki? Sai ka faɗi. In aka zo irin wannan gaba ina mamaki kuma ina cike da mamaki, sai dai mu ce Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka cire mana ƙiyayya na mutanen kirki. To kaji, Allah ka zaunar da mu lafiya. Don haka addu'a, mutanen baya na ƙwarai suna yi wa na gaba addu'a. Manzon mu annabi Muhammad ya kasance idan ya gama birna mamaci, an riga an binne shi, sai ya ce istaghfiru li akhikum, ku nema wa ɗan uwanku gafara, was'alu lahu tathbit, ku roƙa na yus'al. Yanzu ana kan tambaye shi. Annabi zai ce ku roƙa masa tabbata domin ana tambaye shi. Shi yasa wani hadisi annabi ya ce idza sallaitum alal mayyit, idan kuna wa mamaci sallah, za ku yi sallan mamaci, fa akhlisu lahu du'a, ku keɓe mashi addu'a, shi za ku yi wa addu'a, don yanzu shi yake buƙatar addu'a. Babu asara mutum ya je kabarin Tijjani ko kabarin Inyasi ko kabarin ɗan Fodiyo ko kabarin da ya je yana cewa wai na kabarin nan ya yi mai wani abu, ba abin da zai iya maka. In ta da uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Shirka ce, haka Allah ya kira ta shirka. Na kabari shi ke buƙata addu'a ka, to ai suna da albarka a ƙwarai kuwa. Shi yasa ka je Saudiya ka gani kabarin manzo sallallahu alaihi wasallama, Ba a bari mutane masu daɗe. Abinda aka ce, in ka kai ziyara kabarin Annabi, ka yi salati, ka gaida manzon Allah, ya ka wuce. In sallah za ka yi, ga masallaci can, wurin sallah daban, kabari ba wurin ibada ba ne. Shi yasa malaman su ga su nan, in ka zo za ka ce a'a, ya dan yi gaba, can ake sallah, Allah ake bauta ba wani Allah ba, nan ba a bauta, sai dai a gaida Annabi, a masa sallama, a wuce. In ka ƙi jin wa'azin malamai, suna da kikitin kitikin katta, za a ɗage ka cur, a je a jefar da kai can gefe guda. In ba ka da hankali sai a yi maka shi. To kaji, shi yasa Annabi ya addu'a ya ce, Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Ya Allah, ina roƙonka kada ka mai da kabari na zama gunkin da ake bauta. Haka Annabi ya roƙi Allah yana da rai. Shi yasa Allah ya tanada ma kabarin waɗanda za su ba shi tsaro da kariya. To kaji karatun inda yake. Amma mutum ya je kabari yana Tijjani, Tijjani, wai Najeriya ta shiga wahala, Tijjani sai ka shigo cikin wannan matsala. Matsalar Najeriya ta fi ƙarfin Tijjani, ta fi ƙarfin Inyasi, ta fi ƙarfin duk wanda kake zato. Babu wanda zai iya warware matsalar Najeriya sai dai Allah. Idan wani abu ya dame ku, koma wurin Allah, ku rabu da Tijjani. Wa ya san halin da yake ciki? Ko ka sani? Wa ya san halin da Inyasi yake ciki? Tsakanin Allah da bawa ba mai shiga. Ka rabu da shi ka kama Allah. Wasu na nan kabarin Dan Fodiyo. Me ya matsalar ka? Haihuwa. Ta yi inda Shehu. Me Shehu zai iya yi? Wata inda Shehu, ba abin da Shehu zai iya yi. Shi ma Shehu ta kansa yake. Kuma Shehu addu'a, Allah ya ji kansa, ya fa kurakuransa. To kaji, ba abin da Shehu zai iya yi. Eh, ba a zuwa a ce mutum ya rasu, ku karanto kulhuwa, ku karanto balaki da nasi. A'a, idan mutum ya rasu zama ake kowa ya ta addu'a. Annabi ya ce gwargwadon yadda za a yanka raƙumi a sara namansa a raba, sai a zauna a yi ta addu'a. In ka gama addu'a ka tafi, wannan in ya gama ya tafi. In dai sunnar Annabi za a yi, to ga yadda take. In kuma ra'ayinku za ku yi ko aikin da kuka gada, to wannan ku ai kun gaji abubuwa da yawa marasa kyau. Eh, to kaji. Amma in dai na Annabi za a yi, to shi na Annabi shine kowa ya ta roƙa wa Allah, ya ta roƙa wa mamaci Allah. Wannan shine sunna. To sadaka, manzon mu Annabi Muhammad ya ce babu wata rana da gari zai waye face Allah ya saukar da mala'iku guda biyu, kuma sun sauka ne don su yi addu'a. Na farko zai ce, Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah, duk wanda ya ciyar ya taimaka wa addini da dukiyarsa, ya Allah ka mayar masa. Ma'anan magana Allah, ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu, ba abin da za ku ba addini face Allah ya maye muku. Shi kuma ɗayan zai ce, to tunda wannan ya gama nashi addu'a, ni kuma gatawa, wa a'ti mumsikan talafan, wanda ya maƙe, ya yi maƙo, ya maƙe, ya ƙi badawa, Allah ka bashi abin da zai ƙara da dukiyar. Yau shine rigima kaza, gobe shine kaza, jibi shine kaza. A ce a taimaki addini ya ƙi, bai yi nisa ba motar shi ta yi faci, ya kashe ₦1000, kuma ya ƙi ba da 500. Da za ka ba da 200 sai Allah ya magance maka wannan fitina. Shi yasa Annabi yake cewa as-sadaqatu taqi Masari as-su'i. Sadaka tana kare bawa daga fadawa bala'i. Allah ya hukunta bawa zai fada bala'i, wani reshe zai fado mai, sai Allah ya sa reshen bai fado ba, sai ganye ya fado a madadin reshe. Ganye mai zai maka? Ana ganewa? Idan Allah ya kaddara wa bawa wata masifa a jikinsa, sai Allah ya kauda masifar daga jikinsa sai ta koma kan dukiyarsa. Bai fi ba a ce motar ka ta yi accident, ta yi kaca-kaca, da a ce kai kaca-kaca. A tunda dai kai kana da rai ba kai kaca-kaca ba, ai wata ran zaka mai da wata. Amma in kai kaca-kaca ba, ina labarin mota? Sadaka, Annabi ce ta ƙima sari asuyi, tana kare bawa daga mummunan kaddara, mummunan yanayi. To Allah ka tsare mu. To kaji, duk wanda ya rungumi sadaka da ciyarwa saboda Allah, Allah zai buɗe masa hanyar samu. Allah ka samu ne za mu yi. Wani mutum ya zo wajen manzon mu Annabi Muhammad ya ce, ya Rasulallah, mahaifiyata ta rasu ba ta wasiya ba, amma ina zaton da ta samu damar wasiya za ta ce a ɗebi ka za a yi sadaka, akwai lada in ne mata sadaka. Annabi ya ce, maza ka je ka yi wa mahaifiyarka sadaka. Ka tambayi kanka, ke ma ki tambayi kanki, shin ka gina wa iyayenka masallaci? A'a. Ka taimaka an gina? A'a. To da sauranka. Ka gina wa iyayenka makaranta? To haka ma dai aikin hajji. Ka yi wa iyayenka aikin hajji? Wata baiwa Allah ta ce, ya Rasulallah, mahaifiyata ta yi mutuwar afke, wato irin mutuwar nan ta wato lokaci guda mutuwa ta afko mata, ba ta samu dama ta yi aikin hajji ba.
Afa a hujju anha, zan iya yi mata aikin hajji? Annabi ya ce hujji anha, ki wa mahaifiyarki aikin hajji, je ki mata aikin hajji. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 7315. Annabi ya ce je ki wa mahaifiyarki aikin hajji. To kai ma kawo mahaifinka, kin wa mahaifiyarki, an kula da iyaye. To kaji, idan za a yi ma aikin hajji, to ka nemi malamin da ya iya, kar a kashe kuɗi kuma ba a cimma abin da ake so ba. Ka samu mai ilimi sai ya maka aikin ka biya shi. In ya je zai ce Allahumma hadha an fulan, ya Allah wannan aikin hajjin labbaika labbaika Allahumma an fulan, ya Allah karɓawa ka daga wani, aikin hajjin nan ibada ce da ake yi da sunan wani. Shikenan magana ta kare. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce idan mutum ya mutu aikinsa duka ya yanke sai abubuwa guda uku: sadaka mai gudana, ilimi da ake amfana, ɗa na ƙwarai da ke masa addu'a. To kaji, shi yasa Allah ya ce lan tanalul birra, ba ku taɓa samun aljanna hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar cikin abin da kuke so. Kafin ku samu aljanna sai ka ɗauki abin da kake so ka bayar. Abu Talha ya ce ba abin da na fi so a cikin dukiyata irin wata gona bai ruha. Ya ce ya Rasulullah, ga ta na ba da saboda Allah. Abu Talha, kai abin da sahabbai suka yi ba mu iyawa tsakaninmu da su, in an kira sahabbai mu ce radiyallahu anhum, ba mu iyawa. Wane mutum? Shi yasa Allah ya ce wala tayammamul khabitha, kar ku ɗauki mara kyau kuna ba Allah, kada ku yaka nan. To kaji, dan haka wannan abu da ake magana waƙafi waƙafi, to wannan waƙafi yana da matuƙan muhimmanci. Shi dai waƙafi shine bina'ul madaris, gina makarantu na islamiyya, makarantu na islamiyya ko makarantar allo. Islamiyya ba ta fi makarantar allo ba, makarantar allo ba ta fi islamiyya ba. Makarantar allo ƙur'ani ake koyarwa, makarantar islamiyya ƙur'ani ake karantarwa. Islamiyya malami ne mai koyar da ƙur'ani, allo malami ne mai koyar da ƙur'ani. Mun yadda da makarantar allo, kuma makarantar allo ita ce asali da aka kare ƙur'ani da ita. Ana ganewa? Amma ba mu yadda da bara ba. Har gobe ba mu taɓa goyon bayan bara. Duk wanda ya kawo ɗansa ya dira ɗan, ya dira shinkafa, ya dira masara, ya dira wake, ya dira abinci. A to tunda ai ba injin ya kawo ba, ba yana ci yana sha ba, to ya je mara abinci. Ka kawo ɗanka makaranta ka bashi roba yana yawo yana roƙon mutane. Haka kuka yi da Allah? Je ka karanta Qur'ani za ka gane cewa ba haka kuka yi da Allah ba. Gina makaranta allo, to kaji waɗannan tsangayu da ake da su na allo, idan Allah ya baka dukiya ka zuba a wurin a gina tsangayu na allo daban-daban. In ma abincin ne babu, ka ba da mana in kana da arziki. Duk abin da ake so ka bayar, ka je makarantun islamiyya nan ma ka zuba kuɗinka. Ba wani bambanci tsakanin makarantar islamiyya da ta allo, duk gaba ɗaya alƙur'ani ake koya. To kaji, musamman ma a je garuruwan da ba musulunci bai ƙarfi ba a gina a can. Yanzu ka duba ƙasashen inyamurai, ƙasashen inyamurai yanzu ba inda ake musulunta kamar ƙasashen inyamurai. Ana ta musulunta, ana ta musulunta. Mu da muka daɗe da musulunci Allah ya jarabce mu da rowa. Maimakon mu je mu ɗebo 'ya'yansu a zuba wasu Katsina, a yi Sokoto da wasu, a kai wasu Kano, nan a zuba wasu Kaduna, a rarraba su su koyi Ƙur'ani, mu sake maida musu 'ya'yan. Za ka sha mamaki bayan shekara 10, ƙila lokacin ma muna kabari, ƙila ba mu da rayuwa, amma mun gina alheri. Mu ɗebo 'ya'yansu mu ba su karatu, mu je mu gina manya-manyan makarantu. Ba nan nake gaya muku ba, wani inyamuri yana yin bidiyo, wani inyamuri yana bidiyo, ‘ya'yansa guda uku ya ce yana gode wa Allah, dukka cikinsu ba wanda ya musulunta, a musulunci ya haife su. Za su islamiyya, kowa da farar riga rataye da jaka, kai ka ce wannan yara 'yan arewa ne, kuma a arewa ne. Ran nan na ga wani inyamuri yana koyar da 'ya'yansa, ko ka ce 'yan unguwarsu, karatu irin na ahalari, a fassara, ya karanta da larabci ya fassara da ibo. Kai malamin gode wa Allah. Amma a hiddo kuɗi a je wajen a yi aiki, a yi aiki. Me yasa Allah ya mana take ya ce kuntum khaira ummatin, ku ne al'umma mafi alheri? Allah ya ce saboda kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani daga mummuna. Abu na biyu, bina'u wa tarmimil masajid, ginawa da kuma raya masallaci. Gina masallaci kadai bai wadatar da kai ba, in ka gina ka raya. Yawwa, ba a gina masallaci a bashi ya lalace. Bina'u wa tarmimil masajid, don shi masallaci bai tafiya sai da rayawa.
Ana yi, ana kula da kayan aikinsa da duk abin da ya shafe shi. Raya masallaci da abu biyu ne: akwai alma'anawi, akwai alhissi. Alhissi shine a ta gyaran fanka, a ta gyaran kafet, a riƙa canja wannan, ana kula da gini, ana kula da rufi da tsaftarsa. Shine raya masallaci alhissi wanda ake gani. Raya masallaci na ma'ana shine a raya masallaci da karatu. A samu wani wanda aljihun shi yayi kwari, ce duk da malami ya zo ya ba da darasi, a dan bashi ko 10,000 na mota. An gane ai. To malami ya kwararo daga can ya zo a irin wannan zamanin da mai ya koli koli, in ya zo yau satin gaba ba zai zo ba. Yawwa, ka san yanzu ba a hawan jaki. Kai ma ina ma jakin yake? Eh, dole mota zai hau, man ya hau sai ya biya. Ana ganewa ai man fetur. To kaji, eh, mun tafi da'awa jihar Katsina, mai kawai daga zuwa dawowa an bi ta Kano aka wuce Katsina aka dawo ta Kano aka zo da mai ya fi 350,000 mai kurin. So addinin sai da kuɗi zai yiwu. An fahimta ai. Dan mun samu masaukai ma gidan yan uwa masu alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Da za a biya masauki nawa ne a rana? Magana ce babba. Don haka addinin sai an samu waɗanda suka tsaya, ko da malamin na so ya ba da iliminsa, to fa sai an samu masu arziki sun me sun tsaya. Shi yasa aka ce bina'u wa tamrimul masajid, ginawa da kuma raya masallatai. Allah ya ce inna ma ya amuru masajidallah, kadai masu raya masallacin Allah man amana billahi wal yawmil akhir, su ne wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, su kadai ke raya masallacin Allah. To kaji, don haka ana raya masallacin ne bi tawfiri lawazimil masajid, a kawo duk abin da masallaci ke buƙata, littafai ne, kayan aiki ne, duka a zube, kai hada turaren fesawa mana. To kaji, Allah ka samu ne zami. Manyan ayyukan masallaci na farko shine al'imama, limanci. Limanci ba, ai in ba liman ba masallaci. In aka ce limanci haɗe yake da ladanci, ba wai limanci daban ladanci daban ba, a'a, aikin liman bai fi aikin ladan ba. Dan ka ɗau nauyin liman ka bar ladan, wata ran a gan shi, wata ran ba a gan shi ba, yana can wajen kokowa da masara. Allah ta'ala ce lil fuqara allazina usiru fi sabilillah. To ba sai ladan ya kira liman a zo sallar ba? A to bai kira ba, makogwaransa ba komi. Allah ya ce alfuqara, a to ba haka ake barin ladani ba? Wallahi mun ɗauki ladan ma wani mutum ne mai talauci, sai talauci ya dame kai ladanci. Ba haka ba ne. A Saudiya kowa ma'aikaci ne, hukuma ke biyansa. Ido na yi sha'awa wannan aikin da wuya ga ana faɗa tsakanin liman da ladan ana gaba. A'a, an ɗau nauyin kowa, ina gaba? An lura? An ɗau nauyin kowa, kowa ya ji alat, shiru kake ji. Allah ka ba mu arziki mai amfani. Allah ta'ala ce akwai wasu talakawa usiru fi sabilillah, an keɓe su don aikin Allah. Ba a keɓe ladan ba, yazo yi kira asuba fari a salatu, kai a salatu kila ban tashi ba, isa ke kiran asubahi, yazo kira salloli biyar. Allah ya ce la yastati'una darban fil ardi, ba sa iya yawo su je kasuwanci ko neman kuɗi. Eh, ka ga ladan ko liman ya wanke riga fes, ya hasibuhumul jahilu agniya, wanda bai sani ba ce kai wannan suna ji da kuɗi, bai san kawai staci ba ne. Min ta'affufi, Allah ce saboda kamewa, ta'arifuhum bisimahum, zaka iya gane su da siffofinsu da irin yanayin su. La yas'aluna nasa ilhafa, ba su tambayan mutane cikin naci. A'a, ba mabarata ba ne. In an taimake su fa ni'ima, in ba a taimake su ba taimakon Allah zai zo gare su. To kaji dalilin ma talaucin ai saboda samun kansu a tsare su aka yi aikin Allah ai. Daga ciki akwai al'azan, shine kiran sallah, asiyana, annazafa, tsaftar masallaci, a gyara, a tsaftace, a share, a fesa turare, a gyara masallaci yayi daɗi. Sannan a samu alkhitaba, a zo a yi wa mutane wa'azi da hudubobi, karatun Qur'ani, ta'alimu abna'il muslimin, a karantar da 'ya'yan musulmi, kai duk a masallaci. Idan an gama waɗannan ne sai a fara tunanin AC. Bai yiwuwa a ce fentin masallaci ya fi liman muhimmanci. Akwai alamun rashin fahimtar musulunci a nan. A kasa ɗaukar nauyin limami amma a ce a sake masallaci fenti, to ka goga fentin sai fentin ya baka sallah. Wannan ba daidai ba ne, saboda waɗanda ake ɗorawa jagorancin masallacin nesa suke da sanin musulunci. Ladan ya fi fenti, ladan ya fi spika. Dan spika kadai ka aje ta kaga za ta kira sallah, amma ko ba spika ladan zai kira sallah, sai dai na nesa ne ba zai ji ba. A to ba dai ya kira ba, ya yi addini. To kaji ayi wurin tsarki, mahallatu tahara, wuraren tsarki da alwala da sauransu cikin birane da ƙauyuka.
Manzon mu Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya gina wa Allah masallaci, Allah zai gina mai gida aljanna. A wani hadisi ya ce masallacin koda kamar gidan tururuwa ne, ɗan ƙarami ne, in dai Allah ka gina muwa kana da gida aljanna. Allah ka sa mu yi masallaci kafin mu mutu. Abu na uku, bina'ul mustashfayat alkhairiyya, gina asibitoci yana daga cikin sadakatin jariya. A yanzu mun fi mai da hankali wurin rigima da juna. Ban tsammanin ƙungiyar ɗariƙa, 'yan ɗariƙa suna da asibiti lafiyayye na zamani da wuya. Ban tsammanin 'yan izala na da masallaci, abin da yake asibiti na zamani lafiyayye da likitoci da masu abin da ya duka, sai dai kame kame. Duk ƙungiyoyin nan mun fi maimakon mu mai da hankali, wa'annan sun yi asibiti iri kaza, mu ma za mu yi iri kaza, wannan haka ya kamata. Amma sai muka mai da hankali wajen soke-soke. E, ko ba haka ba? Can muka mai da hankali. A yau dai a ƙasar nan babu wani asibiti na musulmi standard wanda yake gogayya da na gwamnati. In ka san inda yake ka gaya mana. Sai dai wannan ya ɗan yi ɗan tsut, likita ɗan ƙwara ɗaya ko biyu da ɗan nurse nurse wanda ba su samu aiki ba su yi a nan don ba su samu aiki ba. Amma standard asibiti, kai 'ya'yanmu nawa muka ɗauka muka kai ƙasar waje suka yi karatun likita? Duk ƙungiyoyin nan na addini ka zauna da su ka ce don Allah su faɗa maka list ɗin 'ya'yan da suka kai suka yi karatun likita a Egypt ko a America ko a Ingila. Ba ma yi, kuma dole mu yi, kuma mu gaya kanmu gaskiya. Yana daga cikin sadakatin jariya a duba unguwa a zaɓo zakakuran yara masu ƙwaƙwalwa a tura su yi karatun injiniyanci, su yi karatun likitanci, su yi karatun da za su taimaki al'ummarsu. Muna iya yin wannan, masallaci na iya ɗauka. Mu rage rigima, mu yi abin da ke da amfani, mu rage rikici tsakaninmu. Wani rikicin ba buƙatar shi wallahi. Mu mai da hankali kan aiki. Kuma an ce cewa ana zagin shi, zagin ka ake ko faɗar gaskiya? Kai ka san gaskiya ce, sai ka faɗi wanda ka taimaka. Daga ƙarshe, banda gina ainihin asibiti a ƙasashen da suke da talauci da ainihin kula da su, akwai ɗaukar nauyin maraya da matan da mazajensu suka mutu. Dole ne a daina ganin marayu a tozarce. Duk al'ummar da suka tozarta maraya sai Allah ya tozarta su. Yauwa, a daina siyasa da marayu, a daina siyasa da marayu, a zo a yi aikin tsakani ga Allah da marayu, a yi musu abin da ya dace, a ɗau nauyin uwayensu, a koya musu sana'a, a ɗauki nauyinsu. Unguwa guda aka kai ni a Saudiya, mun je samina, ce nan gaba ɗaya matar da mijinta ya mutu ne za ta zo nan ta zauna kyauta kyauta, sai radda Allah ya sa ɗanta ya girma ya karatu ya samu aiki, sannan sai ta fita sai a sa wata a gidan. Shi yasa ka ji suna zaune lafiya. Kai ka zo ana gaya maka shugabannin Saudiya sun yi kaza, ƙarya ake maka. Ka je ga alherin da suke wa mutanensu. Kullum akwai wuta, kullum akwai ruwa, kullum akwai addini. Ai ta baka Qur'ani kyauta, ai ta baka littafi kyauta. Ku ko ƙasar ku fa sai sata. Ana maganan ba gara shugabannin Saudiya so 100,000 da namu ba. Ka nuna yadda namu suka kulla, in banda sharri da cusa al'umma cikin yunwa da talauci, mi suka yi? Gara waɗancan da mu. To kaji, eh, kuma gara su da mu. Allah ya ce au it'amu fi yawmin dhi masgaba, ciyarwa a wani yini mai wahala. Wa zaka ciyar? Yatiman za makaraba, maraya wanda yake ma'abocin kusanci. Don haka a kula da marayu, a kula da waɗanda suke almuqadin, guragu da sauran masu ainihin hali. Jama'a, hatta tsofaffi muna fatan za a kula da waɗannan tsofaffi. Ba wai a yi gidan tsofaffi irin na Turawa ba, a'a, gida da duk wani dattijo da ya tsufa ya gaji, ya wa ƙasa hidima, kila ya yi noma an amfana da shi a baya, ya yi kiwo an amfana, yanzu ya tsufa, sai je gidan tsofaffi ya karɓi iya abin da yake buƙata na abinci ya koma gidansa ya zauna. In ya kare ya dawo, ko ma a bi shi da shi gida a kai masa. Wallahi musulmi yawan mu muna iya haka, wallahi muna iya yi idan muka sa zuciya, kuma muna farawa Allah zai taimake mu. Amma in muka ƙi sai Allah ya ban mu. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka ba mu yanda za mu yi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukum.